أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata ga Isa ɗan Maryam, amincin Allah ya tabbata ga annabinmu da alayensa tsarkaka. Shi wannan program na birthday na Isa alaihi salam, wanda ya dace da 25 ga watan Zulƙa'ada, amma a ƙidayar ƙamariya 25 ga watan Disamba. Ba bisa haɗari ne lissafin ya zama haka ba, wato ainihin bisa tsari ne daga Allah Ta'ala. Kuma shi wannan taro na tunawa da haihuwar Annabi Isa ba yau aka fara shi ba, daɗaɗɗen al'amari ne a tarihin Musulunci. Har ila yau kuma ba a nan aka fara shi ba, ana yin sa musulmi da waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci kenan, a ƙasashe daban-daban, kamar irin su Iran, kamar irin su Iraki, kamar irin su Labanan musamman. Hakanan ana irin waɗannan tararruka a Syria, ana irin wannan tararruka kuma a Ethiopia, ƙasashe daban-daban. Amma ita saƙafar wannan wayewar ta zo mana ne wannan nahiya, wato baya-bayan nan, ta hannun jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. Shi mutum wanda yake ɗaya daga cikin miliyoyin halittun Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Allah Ta'ala ya ga dama ya halicci mutum kuma ya yi fuskar kowane mutum daban da ta wani. Wato, inda za ka tara mutane biliyan, sai dai ka ce wane da wane sun yi kama, amma ba za ka ce fuskarsu wato daidai wa daida haka take ba, baya yiwuwa. To hakanan kuma tunaninsu ba yanda za a yi shi ma ya zama iri ɗaya sak, sai dai a ce tunanin wane da wane ya yi kama. Wato inda za ka tara musulmi, za ka ga cewa ai duk da cewa suna amsa sunan musulmi, amma akwai bambance-bambance a wurare daban-daban, ko? Hakanan inda za ka tara Kiristoci gaba ɗayansu, wato su ma haka za ka ga duk da cewa sunansu Kiristoci a dunkule, amma akwai bambance-bambance a abubuwa daban-daban. Haka Allah Ta'ala ya ga dama, haka ya yi. Ba bisa haɗari kuma ya yi haka ba, saboda haka akwai hikima, akwai sirri da ya yi haka. Ba sai na maimaita abubuwan da 'yan uwa suka faɗa ba, irin su shi Reverend Mika'ilu da Sheikh Usman Abul Bashir Alja'afari. Wato ba sai na maimaita abin da suka faɗa ba, amma a gurguje, don lokaci ba zai banni ba. Da lokaci zai banni, to da na yi ƙoƙarin tattara inda aka yi musharaka, wato inda aka dace tsakanin musulmi da Kiristoci. Da na kawo mana da lokaci zai bari. Amma a gurguje, daga cikin inda aka dace, kun ga da musulmi da Kiristoci duk an yi imani da wato ainihin Ubangiji Rabbu, mahaliccin sammai, mahaliccin ƙasai, mahaliccin kowa da kowa. Babu wanda bai imani da wannan ba. Hakanan da musulmi da Kirista sun yi imani dangane da dukkan annabawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kirista ya yi imani da annabawa tun daga Annabi Adamu har zuwa kan wato ainihin annabin da bai ma zo ba. A dunkule Kiristoci sun yi imani da wannan. Ko ba haka ba ne? Ga Kiristoci suna jina.
Duk wanda Allah ne ya aiko shi annabi ne, to Allah ta Kiristoci sun yi imani da shi. Haka nan Musulmi sun yi imani da dukkanin annabawa. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna, ko kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kaga manzanni kenan. Haka nan Kiristoci da Musulmi dukkanmu mun yi imani da duk wani saƙo da ya zo daga Allah Ta'ala, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba ma, in dai daga Allah yake, to don mun yi imani da shi. Musulmi da Kirista lokaci guda kuma wato sun taɓa haɗa alƙibla guda ɗaya. Ba kowa ne ya san wannan a tarihi ba. A farkon Musulunci, idan Musulmi zai sallah, yana kallon wato ainihin Baitulaham ne, wato Falasɗin ta yanzu. Yana kallon masallacin Aƙsa ne, masallacin Ƙudus, nan ne alƙiblarsa. Kuma a lokacin shi wannan masallaci yana hannun Kiristoci ne, su ne suke kulawa da shi. To kaga nan ma wani abu ne wanda ya haɗa mu da juna. Hakanan kuma da Kirista da Musulmi sun yi imani da adalci, cewa dole ne ɗan adam a matsayinsa na mutum a yi masa adalci. Wannan wata musharaka ce, wata haɗuwa ce wadda aka yi a kanta. Shi ya sa ma sanda Musulunci ya bayyana a Maka, mushirikan Maka suka cutar da Annabi da sahabbansa, sai ya ce musu, ku tafi Habasha, akwai sarki Kirista a Habasha, shi a wurinsa ba a yin zalunci. Haka manzon Allah ya faɗa. Kaman an taɓa wannan abun ko? Yauwa, wato ya zamana ya ce ku tafi Habasha, wato Ethiopia kenan ta yanzu. Ya ce a can akwai wani sarki Kirista, shi a wurinsa ba a zaluntar kowa. Kuma haka aka yi, Musulmi suka yi gayya, suka yi hijira a can, kuma suka samu aminci. Har ma waɗansu mutanen Makka suka bi su can, suka ce a ba mu waɗannan mutanen, danginmu ne, sun mana laifi. Ice don me za a ba ku su? Suka ce ai saboda ba addinin ku ɗaya ba. Yace saboda ba addinin mu ɗaya ba sai a cuce su kuma? Ba za a ba ku su ɗin ba. Ya kore su kawai. A nan Musulmi suka ci gaba da rayuwa har sanda aka yi hijira daga Maka aka dawo Madina. A nan muna iya buga ƙirji mu ce wato wurin hijira na farko a tarihin Musulunci, wurin hijira na farko Afirka ne. Wato Musulunci ya fara zuwa Afirka kafin ya je Madina. Kan lura da wannan? Kuma waɗanda suka fara karɓar Musulmi a tarihi, suka ba su mafaka, suka ba su kariya, su wane ne? Kiristoci ne. Wannan haka yake a tarihi, haka yake wato ainihin rubutacce. Saboda haka kaga wannan shi ma aminci, wato yadda da adalci, wato imani da adalci, imani da karamar ɗan adam, imani da mutunta juna, ashe wato ainihin ya samo asali ne tun daga wannan lokacin. Hakanan kuma idan kuka lura, wato a Madina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna da Kiristoci, ya zauna da su, wato ya yi zumunci tare da Kiristoci, ya zauna tare da su, ya mutunta su, ya darjanta su, ya kimanta su. Har ma sukan zo masallaci a zauna a yi hira, a tattauna, tattaunawa ta ilimi, ba ta cin zarafin juna ba, ba ta ɓata juna ba, a'a. Ka gane ai, idan lokacin sallah ya yi, Musulmi su ta hamma ya zo a ruwaya cewa akwai wasu baƙi Kiristoci da suka ziyarci manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka yi 'yan kwanaki daga 3 zuwa sama a masallacin manzon Allah suke kwana. Har ma wato ya zamana kan cewa ya dace da Lahadi, ya zamana kwanakin da suka yi a wurin manzon Allah ya dace da Lahadi. Sai manzo ya ce musu, sai suka ce to ya rasu ya Muhammad, yanzu ga shi Lahadi ta zo kuma muna cikin masallacinka ba mu gama tattauna ba, ya kake gani? Sai ce a ku yi ibadan ku mana. Kawai aka ba su guri suka ci gaba da ibadunsu a masallacin Madina na Annabi.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Wanda a duhun kai na waɗansu musulmin yanzu suna ganin Kirista ba zai shiga masallaci ba ma, ko ba haka za su ce ba? Inda za a ga Kirista a masal, mu kanmu nan Husainiyanmu da Kiristoci suke zuwa, wasu na nan suna cewa mu ma mun zama kafirai. To in dai adalci shine kafircin ku, ta gaya mana abin da za ku gaya mana, ko ba haka ba? Duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa, ko? To akwai irin wayannan wato abubuwa da suka haɗa musulmi da Kiristoci da yawa. Kun san daga inda saɓanin ya fara tasowa? Daga abubuwa ne kaman guda uku saɓanin ya taso. Na ɗaya, jahilci. Aka wayi gari wato mutane daga ɓangarorin guda biyu, musulmi da Kiristoci, duk sun jahilci addinin nasu. Kowa sai ya ɗauka cewa addinin shine kai gaba da wancan. Kowa sai ya koma tunƙaho, kowa sai ya koma alfahari. Laisa bi amaniyikum wala amani Ahlul kitabi. Wannan fatin lokacin manzon Allah kenan. Aka ce ku daina wani alfahari da wannan ice shine kaza, wannan ba a nan take ba. Ku ji tsoron Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda yafi kowa a wurin Allah subhanahu wata'ala shine wanda yafi dan uwansa adalci. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Ba wai saboda kana namiji ba, ko saboda kina mace, ba saboda kai musulmi ba ne ko kai kirista ne ko kai a'a, da gaske kai musulmin ne, da gaske kai kiristan ne, da gaske kai mabiyin Annabi Muhammadu ne, da gaske kai mabiyin Almasihu ne. To wannan shine abin da ya fi muhimmanci. Musulmi da kirista duk sun yi imani da mu'ujizozin mahaifiyar Annabi Isa, Sayyida Maryam kenan. Mu'ujizozin da aka rawaito game da ita cewa ta haihu wato ainihin ba tare da namiji ba, wanda Allah ta'ala ya nuna ikonsa da ƙudurarsa. Mutane abin da muka sani, ba yanda za a yi mace ta samu ciki sai da ɗigon maniyi na namiji. To sai Allah ta'ala ya nuna mana cewa shi mai iko ne akan komai. Sai ya turo mala'ika wanda ya ajiye ruhinsa a mahaifar Sayyida Maryam, sai gashi ta haihu ba tare da namiji ya kusance ta ba. Kuma ta fito bainar jama'a da ɗan jariri. Yahudawa suka fara mata terere, suna cewa muna ganin ki kamar mutuniyar kirki, kaza da kaza kaza, ya aka? Sai ta nuna ɗan jaririn nan. Sai ɗan jaririn nan kawai ya kama magana, ya rinka yin magana, mutane suka yi garau, suna jin kawai wato ga ɗan jariri yana magana. Wannan shi ma mu'ujiza ce wadda musulmi sun yi imani da ita. Musulmi sun yi imani kamar yadda Abul Bashir yake faɗa da dukkan mu'ujizozin Annabi Isa. Yana warkar da wato ainihin makafi, akmaha kenan. Shi akmaha ba wanda yake da ido sai ya ciwon ido sai ya makance ba, ba shine akmaha a larabci ba, ba shine akmahu ba. Akmahu shine wanda aka haife shi wato da gurbin idon shafaffe. A lokacin an yi wata annoba a duniya, shigen irin yadda aka yi corona a duniya. Sai aka rinka haihuwar jarirai gaba ɗaya fuskar a shafe. To a lokacin ba magani, duk duniyan nan ba magani, sai an zo gurin Yesu Almasihu, Annabi Isa ɗan Maryam. Da an zo sai ya shafa kawai, da ya shafa sai ka ga tsagu sun fito, ƙwayar ido ta bayyana kawai, shikenan. Hakanan kuma abarasu, abarasu ba a jizamu ba ne, ba jazam ba ce. Wato ita irin wancan nau'in kuturtar, irin wanda yatsu suke gudundulewa ne. An yi wannan annoban a lokacin. Shi ma da an kawo mutum wurin Annabi Isa, da ya kama hannun ya shafa, sai kawai a ga yatsu sun dawo sababbi, shikenan ya warke, an gama da izinin Allah. To haka nan duk waɗannan mu'ujizozin waɗanda Alƙur'ani ya kawo su, waɗansu kuma hadisai sun kawo su, to duk musulmi sun yi imani da waɗannan kamar inda Kiristoci suka yi imani da su. Haka nan kuma wato musulmi da Kiristoci duk mun yi imani kan cewa Annabi Isa alaihi salamu zai dawo. Akwai ɗan saɓani a nan, amma ba shi da yawa. Musulmi imaninsu da dawowar Annabi Isa sun ce wato ainihin saboda ba a ma iya kashe shi ba.
Inda kissa take a wurin musulmi shine wato lokacin da Annabi Isa, Yahudawa suka je suka haɗa kai da azzaluman masu mulkin Rumawa, suka ce ya kamata a kashe shi. To shi kenan sai Annabi Isa da sahabbansa sai suka ɓuya a wani gida. To suna cikin gidan sai wani daga cikin sahabban Annabi Isa sai ya tsorata, sai ya firgita, sai ya zo gurin Annabi Isa ya ce, ya annabin Allah, kai min izini in je in samo mana abinci da ruwa, ba mu da abinci ba mu da ruwa. Sai ce ba damuwa, kana iya tafiya. Sai ya fita. Yana fita Annabi Isa ya ce wa sauran sahabbansa, kun ga wane fa ya canza ne, yanzu imaninsa ya rushe, ya tafi ne ya je ya gaya wa sarki inda muke. Suka yi ta mamaki, ashe kaga abin wato an daɗe ana yi, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Saboda haka ya je gidan sarki ya ce ran sarki ya daɗe, a bani aminci. Aka ce an baka. Ya ce ba za a yi mun komai ba. Aka ce kai ba za a yi ma komai ba. Ya ce to Isa yana wuri kaza da shi da suwana da suwana da suwana da suwane. Suka ce to mu tafi aje. To shine ana zuwa sai ya ce bari in fara shiga sai ku biyo bayana. Shi wanda ya yi gulmar, wanda ya je ya yi wannan, kun san gulma ba ta da kyau fa, munafunci ba shi da kyau. To wanda ya je ya yi wannan gulman da ya shiga sai ya ce yawa na dawo, na dawo sannunku. Suka ce ina abincin, ina ruwan? Sai ya ce ina zuwa. Sai ya fito. Yana fitowa sai ya ce da sojojin ku taho, yana nan. Sai suka matso suka cabke suka ce waye kuma yake nan, kai muke nema dama ai. Wato kamarsa Allah ya juya kamarsa da mu'ujizan Annabi Isa, sai Allah ya maida kamar wannan munafikin ta zama irin kamar Annabi Isa. Sai suka cafke suka ce ai kai muke nema dama. Ice a'a yana ciki. Suka ce wane ne? Ai kai muke nema, ba kai ne Isa ba? Ice a'a yana ciki. Suka ce dan kaga mun kama ka zaka tsorata kuma? Kawai suka cafke shi suka tafi da shi. To suka je suka rataye shi. Wannan shine a kisar musulmi. Ka fahimci bambancin ko? Amma a wurin Kiristoci wato sun iya kashe Annabi Isa, wato amma bayan sun kashe shi sai Allah ya tashe shi. A wurin musulmi wannan ba mustahili ba ne. A kashe mutum Allah ya tashe shi mustahili ne? Ya yiwu da yawa ma ya sha faruwa. Waye yake tashin ba Allah ba ne? Ba yana da iko akan komai ba? To da suka kashe Isa sai Allah kuma ya ga dama sai ya tashe shi ya tafi da shi sama, kuma yana nan kuma zai dawo. Zai dawo ya taya wato ainihin Almahadiyu mai dogon zamani ya taya shi tsarkake wannan duniyar daga barna, ya taya shi tsarkake wannan duniyar daga shirka, ya taya shi tsarkake wannan duniyar daga zaluncin azzalumai, ya taya shi tsarkake wannan duniyar daga masu yaɗa gaba da ƙiyayya tsakanin bil'adama, ya yaɗa soyayya tare da wannan gwarzon wato Imamul Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Muna nan kuma muna sauraron bayyanar su. Allah ne ya san lokacin bayyanar, amma suna nan dab da bayyana. An ce idan suka bayyana to lokacin duniya za ta yi daɗi, lokacin wato zaman lafiya zai bazu a duniya. Idan suka bayyana wadata za ta yawaita a duniya. Kai an rawaito cewa ma idan suka bayyana wato yaƙe-yaƙe sun ƙare, za su kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe a duniya. Aka ce saboda aminci a lokacin idan suka bayyana to da kura da akuya za su yi kiwo a guri ɗaya ba tare da kura ta cinye akuya ba. Idan suka bayyana maciji zai zama ba shi da dafi, ta yadda za ku ga yara 'yan ƙanana a Husainiyan nan da sauran gurare suna wasa da maciji kawai sarataya a wuya suna wasa da shi saboda ba shi da guba. Ka san shi asalin maciji fa daga baya ne ya zama muguwar halitta, amma kyakkyawar halitta ce da ganin sama. To zai dawo kyakkyawar halittarsa ya zama abun wasa a hannun yara saboda aminci ya baza a duniya. Talauci za a yi bai bai da shi, ce tafi shi kenan kuma an gama da kai, za a daina talauci. Har sai an waye gari a duniyan nan da muke ciki babu matsiyaci, ba wanda zai ce ya nema ya rasa. Albarkacin wa? Albarkacin wa'annan bayan Allah Isa Almasihu da kuma Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif.
Kai, da zan ta gaya muku cewa a wuri kaza an dace, a wuri kaza an dace, a wuri kaza an dace, sai kun ce min ɗan saurara, lokaci ya kubuce maka. Ya ise ka misali cewa wato ainihin lokacin da musulunci ya kafa a Madina, to sahabbai da yawa sun yi shahada saboda kare wa'yanda ba musulmi ba, kiristoci da suke cikin Madina. Ka je ka bincika tarihi, za ka ga wannan. Musulmi da yawa sun yi shahada. Shi isa ma Allah ta'ala yake cewa walaula dafu'ullahin nasa, wata ruwayar kuma walaula difa'ullahin nasa ba'aduhum li ba'adin, ba dan Allah yana ba wa mutane kariya da wasu mutanen ba. Aka ce wancan lokacin ake nufi, lokacin da waɗansu daga sahabban manzon Allah suka ba wa waɗanda ba musulmi ba, musamman kiristoci a Madina, kariya. Aka ce ba don wannan kariyar ba, lahudimat sawami'u, da tun a lokacin an rugurguza wato sawami'u. Sawami shi ne wuraren coci-coci kenan, su ne sawami'u. Wa biya'u, da wuraren bauta irin na Yahudawa, wasalawatu, da wuraren addu'a, wa masajida, da kuma masallatai, yuzkaru fi hasmillahi kathira. Wato ba dan kariyar da wasu mutane muminai waɗanda sahabban manzon Allah ne ba suka ba wa kiristoci da waɗanda ba musulmi ba a Madina, to da tun a lokacin an rugurguje coci-coci. Kaga wannan ya nuna ashe aikin musulmi, daga cikin aikin musulmi har da kare coci-coci. Ina masu jabin jihadin nan su je su rusa coci ɗin nan, mu ba da mu ba. Mu aikinmu shine ma mu kare coci, ba za a taɓa ta ba. Dan me za a rushe ta? Allah ta'ala yana cewa ba dan kariyar waɗansu mutane ga wasu ba da an rusa. Sai kuma yanzu ka bari a rusa? A ko kuma ka yaga Bible? Kai, yanzu in tambaye ka, ba za a rasa sunan Allah ko guda ɗaya a cikin Bible ba? Ba sunan annabawa a cikin, sai kuma ka yaga? In ka yaga za ku haɗu da Allah ran gobe kiyama. Saboda haka mu ba da mu ba, mu tarbiyyar da aka ba mu girmama wuraren bautar Allah, girmama littattafan Allah. Daga inda saɓanin ya faro nake faɗa, akwai jahilci. Kun ga wannan abun da mu muke faɗa, wasu na ganin mu ma mun kafirta kawai. To mu mun saba, duk wanda zai jefe mu ya jefe mu, jahilci ne yake jawowa. Sai abu na biyu kuma, abu na biyu wanda ya jawo alaƙar musulmi da kiristoci take rushewa su ne 'yan siyasa. 'Yan siyasa na da da 'yan siyasa na yanzu. A da an yi 'yan siyasa, sarakuna da sauransu ko? Duk wanda yake so ya mulki to sai ya ƙoƙari ya kashe 'yan tsiraru. Idan musulmi ne yana so ya mulki ya miƙe ƙafa, sai ya kashe kiristoci, ya kashe 'yan shi'a, 'yan tsiraru, sai ya miƙe ƙafa ya mulkinsa. Sarakunan musulmi da yawa sun yi wannan. Sarakunan kiristoci ma da yawa sun yi wannan. In suna so su shimfiɗa mulki sai su ce su kiristoci ne, su fake da addinin kirista. Wancan ya fake da addinin musulunci yana kashe bayan Allah. Ya kasa halittar ko ƙuda, amma yana kashewa Allah bayansa. Sai ya kashe bayan Allah saboda ya mulki, ya ce amma shi musulmi ne. In ya ga dama ya ce Allahu akbar ma. Haka shi ma sai a samu wani ɗan siyasa, sarki azzalimi. In na ce ɗan siyasa, ta iya, in siyasa tana da faɗin ma'ana, politics, ta iya yiwa basarake ya zama, in yana so ya mulki, to kaga a sannan ya zama ɗan siyasa. Ba wai sai mai wanda ya kafa jam'iyya ba misali, ba dole sai wannan ba in an ce politics a wannan kalma. Saboda haka tun a wancan lokacin kuma har yanzu, ka je ka yi bincike, duk inda ka ga ana rigimar addini, to ba daga addinin ta taso rigimar ba, daga 'yan siyasa ne. Na baka wannan aikin. Wani ne yake so ya zama chairman ko ya zama gwamna, sai ya ga cewa ta ina zan samu farin jini, sai ya duba ya ga suwaye mafi yawa. In yana cikinsa sai ya ce to dama wa'annan 'yan tsirarin suna so su zo su mulke, wallahi sai mun yi maganin su, mu ba za mu yadda ba. Sai haya haya, eh wallahi ba za mu, sai kaga ana ta kashe mutane ba gaira ba dalili. Wannan ba daidai ba ne. Idan kana so ka gane addini da bambance-bambance da yanda ake zama tare, to ka kalli Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Na so in taho da wani littafi Gaskiyar magana, hannai gumi na butu-butu wajen neman sa a cikin littattafai na. Ka san da yake mutum yana da tara littattafai, to ran da ka tashi neman littafi ka gamu da aiki kuma. Na yi ta bincika littattafai na. Sunan littafin shine Christian in Islamic Republic of Iran, yanda rayuwar Kiristoci take a wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato abin zai baka sha'awa, inda ake zaman lafiya, inda ake kulawa da Kiristoci, inda ake ba su dama su yi coci-coci kuma ta zama ƙayatacciya, inda ake ba su dama wato su yi makarantu, inda ake ba su dama su ba da gudunmawa a harkar ilimi, a harkar lafiya, a kowace irin haraka. Kai dan Allah, ka taɓa ji a Iran an ce ana rigima tsakanin Kirista da Musulmi? Ai baka taɓa ji ba ko? Ai wannan malam sai a ƙasa ta Najeriya shine kawai sai ka ji haya haya haya, sai a ce faɗa ake yi, kawai sai ka ji ana ta kashe mutane. Sai an gama ka rasa ma wanda ya kisan saboda me ya kisa, shi kuma wanda aka kashe saboda me aka kashe shi, ba wanda ya sani. Shi ma wanda ya kisa, inda zaka ce wai me yasa kai kisan ne, to ai rigima ake yi kawai, bai san me yasa ya kisan ba, ballantana kuma wanda aka kashe. Saboda haka wato ainihin yan uwana Kiristoci, manufar wannan taron shine mu ƙara kusanto da kawo kanmu zuwa ga juna, saboda gwargwadon yadda muka yi nesa da juna, gwargwadon yadda wani zai zaga ya kitso fitina, ko ba haka ba? Yanzu ba don Allah ya sa wato 'yan uwana Kiristoci sun zo wannan Husainiyar ba, da kafin su zo ne in aka ce musu ga miliyan 1 ku zo Husainiyar, 'yan shi'an nan masu muzaharan nan, ka san wani jiya zai kai, ko ba haka ba? Amma yanzu kaga ta bayyana a fili. Muna fata mu kanmu wata rana, ni kaina da rawanan nan nawa da a bayan nan tawa, wata rana zan je coci. Shi addini la ikraha fiddini. Manufar wannan taron ba shi ne mu mai da Kiristoci musulmi ba. Manufar wannan alaƙar ba shi ne mu mai da Kirista ya zama musulmi ba, a'a. Manufar shi ne mu matsi juna, mu fahimci juna. Shi addini ɗan adam yana da Alƙur'ani cewa ya fa man sha'a falyu'min man sha'a falyakfur. Mutum shi da kansa ne zai zaɓi addinin da zai yi. Ba a tilasta wa mutum ko ta hanyar tsangwama ko ta hanyar tsana wai don ya shiga wani addini. Ka duba tsawon tarihi gaba ɗaya, ba a taɓa yin nasara ta wannan hanyar ba. Ka gane aiko? Saboda haka mu ba mu da wata damuwa mu ce wai sai Kiristoci sun zama musulmi. Shi Kirista shine in ya ga dama in ya zaɓa a musulunci ruwansa, in ya ga dama ya bi Allah subhanahu wa ta'ala wato ainihin da addinin da ya imani da shi ruwansa. Ka gane ai? Amma ba naka ba ne ka ce wai sai ya zama addininka. A ina aka taɓa wannan? Waye koya maka? A wani littafi ka gani? A wani tarihin wani annabi ka gani? Annabawa ba sa tilastawa mutane wai sai an shiga addininsu. To saboda haka zan yi ƙoƙarin takaitawa a nan gurin, saboda mai yawa akwai sauran abubuwa. Na jaddada cewa wato daga cikin manufar hadda ma wato a fahimci kiran jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Shi kiransa kira ne na wato ƙoƙarin tabbatar da adalci. Kiransa ƙoƙari ne na tabbatar da 'yanci. Kiransa ƙoƙari ne na tabbatar da ƙaunar juna tsakankanin bil'adama. Da gaske ne musulmi ne kuma mabiyin mazhabin Shi'a ne, amma hatta a cikin musulmi baya cewa ku baro mazhabinku ku dawo nawa. Hakanan a wa'anda ba musulmi ba baya cewa ku baro addininku ku dawo nawa. Shi yasa a cikin shahidanmu ma har da Kirista. Julius Nyerere shahidi ne, ka gane ai, mutumin wanda mazaunin Zaria, kuma ya yi shahada ne wajen fafutukar tabbatar da adalci. Kamar yadda na faɗa, a ƙasashe irin su Iran da su Lebanon da su Iraki da Syria akwai Kiristoci da yawa shahidai, wanda akwai makabartun shahidai. Sai kaga wannan makabari ne na shahidi musulmi, Nan kuma kabari ne na shahidi Kirista. Ka gane ai. Wannan an rubuta sunansa da hotonsa mai yiwa da alamar wata, wannan kuma an rubuta sunansa da hotonsa da kuma alamar cross. Saboda ya Allah, ya Allah.
Allah, Allah.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Saboda mu a fahimtar mu duk annabawa 'yan gwagwarmaya ne, ma'ana masu faɗa da zalunci, masu faɗa da ɓarna a ban ƙasa, masu faɗa wato ainihin da ta'addanci, masu faɗa da rashin soyayya tsakanin mutane. Za ku yarda da ni in na ce muku daga cikin manya-manyan 'yan gwagwarmaya a duniya annabawa akwai Annabi Isa. Annabi Isa ɗan gwagwarmaya ne, shi ya isa ma wato sarakunan Rumawa suka yi ƙoƙarin kashe shi. Don Allah inda ya bi su akan zaluncin da suke yi za su ƙoƙarin kashe shi? Kuma in ƙara mana wani karatu, kurosin da kuke gani alama ce ta gwagwarmaya. Idan kuka ga Kirista ya sa kurosin, abin da yake ƙoƙarin ya ce shine, abin da kurosin ɗin yake cewa shine, a shirye nake na ya faɗa da zalunci, a shirye nake na ya faɗa da ta'addanci, a shirye nake na ba da jini na kamar inda Annabi Isa ya ba da jininsa, ko da za a yi min haka ne ma. Ka gane ai, alama ce ta cewa ni a shirye nake ko za a yi min yadda aka yi wa Annabi Isa, ba zan yarda da zalunci ba, ba zan yarda da barna a ban ƙasa ba. To don Allah wannan ba me gwagwarmayar in ba wannan ba? Hankoran ɗan gwagwarmaya ba shine ya shahada ba? Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala, wannan aikin da Malam Zakzaki yake yi na haɗa kan musulmi da kiristoci ba yana faɗa da fatar baki ba ne kawai, a aikace ne. Wannan tarihi ya tabbatar da cewa lokacin da aka yi rikici ɗin nan, wani rikici da aka yi na shekaru ina jin wajejen 2000 da ko wajejen 12 ne, an yi wani rikicin ƙabilanci mai ƙarfi a Kaduna da Zaria. To nan unguwar Gyallesu duk kiristocin da suke ariyan nan, to ba wanda aka taɓa wa ko allura. Malam Zakzaki cewa ya kada ku yadda ba wai rayuwar wani kirista ba, ko allurarsa kada a taɓa. Saboda haka sun taho gidan Malam Zakzaki ne, a nan suka fake. Duk wanda ya tinkaro sai a ce kai saurara koma, ka gane. Saboda haka ba wanda aka taɓa, an gane aiko. Haka nan kuma mu ma a sauran garuruwa Malam Zakzaki ya ce in kun ga za a taɓa wani wanda ba musulmi ba wai da sunan jabin jihadi, to sai inda ƙarfinku ya ƙare. Kuma alhamdulillahi mun ga wato ainihin irin wannan zumuncin daga wasu daga cikin kiristoci. Lokacin da muke fafutukar a saki Malam Zakzaki a Abuja, muna yin zanga-zangar lumana. To sau da yawa idan jami'an tsaro suka kawo mana hari, sai ka ga wanda ba musulmi ba kirista sai ya buɗe shagonsa ko gidansa, sai ya ce ku shiga nan, sai ya fito ya ta muzure ina azalaman banza azalaman wofi kawai. Kaga ai zumuncin yayi amfani ko? Alhalin a lokacin wani musulmin kuma, wani musulmin shi zai nuna ka ne ce ga wannan ma shi ne, amma sai kirista ya buɗe gidansa ya ce shiga nan. Dan Allah zumunci bai yi amfani ba? To haka Allah yake so mu zama, haka addinai suke so mu zama, haka annabawa suke so mu zama. Zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.